Bismillahirrahmanirrahim. A gidan marayu, babi na 40. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda baki da wani ƙarfi da za ki iya shayar da ni mamaki, Fatima. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Saboda ni ɗin ba sa'ar wasan ki bace, ba tsarar ki bace. Ita uwar taki ma bata iya da ni ba, balle ke da rana ɗaya zan ƙulla abin da zan gama da ke. Tsoro ne yasa kika dakatar da mai martaba wajen ɗaukar hukuncin da ya niyya. Saboda ke kanki kina gudun makircin da kuka ƙulla, kar asirinki ya tonu a gane cewa haɗa hoto kuka yi. Dariya sosai maganar Hajiya Babba ta ba Fatima. Ta shiga ƙyalƙyala mata dariya cike da shaƙiyanci tana nuna ta da yatsa. Yanzu gashin ki ce uwata ta gagara zaman gidan nan saboda azabarki. Yanzu kuma kin ce makirci muka haɗa. To kin san cewa kenan uwar tawa da na gabatar da ita ta haife ni kenan? Amma kike faɗin makirci? Zufa ce take karyo wa Hajiya Rahina, sai faman zare ido take cike da rashin gaskiya. Ke Fatima, me kika zo yi mana a nan? Rashin kunya ko cin mutunci? Wannan zufar da ke yi da zare ido ya nuna alamar kina cikin tashin hankali, domin tun a fada kike yin su. Shi yasa ma ni ba ni da lokacin tsayawa sa'in sa da ke, Rahina. Fatima na gama faɗin haka ta juya ga Hajiya Babba, wadda ko motsi Fatima sai ta ji gabanta na faɗuwa. Amma saboda jarumta irin tata ta kasa gaskata cewa tsoron yarinyar take ji. Hajiya Safiya, na dawo gare ki, ba tsoro ba ne yasa na janye akan hukuncin da mai martaba ya niyyar yi muku. Arzikin sarakata kuka ci, don ba zan iya bari ta tozarta a idon duniya ba. Yin hakan da na yi na siya mata mutunci da ƙima ne. Amma in dan ku ne, ban ƙi sarki ya wawwatsa ku a kurkuku ba, ya azabtar da ku har ku mutu. Sannan ina mai muku albishir da ni da kaina zan hukunta ku. Ni zan wulaƙanta ku kamar yadda kuka wulaƙanta min mahaifiya. Sai kun yi da na sanin aikata hakan. Tana ƙarashe maganar bata jira cewar su bata fice, zuciyarta na yi mata tsananin zafi. Karo suka yi da Yarima lokacin ta fito sashen Hajiya Babba. Don duk abin da ya faru yana sauraron ku, yana sauraron su. Kuma ya ji daɗi da take maida musu da martani. Riƙo hannunta ya ganin za ta wuce shi ba tare da ta ce komai ba. Ina za ki je? Cik ta tsaya ba tare da ta ce komai ba. Yamma ta yi, ku zo mu wuce gida. Zan yi sallama da Ummu da Hajiya. Oke, ki tura Zaituna ta kira min Dija Mamuji. Ta gyaɗa masa kai ba tare da ta ce komai ba, ta gaba abinta. Kuka sosai Dija ma ke yi saboda tsananin takaicin abin da ya faru. Duk jikinta ya yi sanyi ga tsoron Fatima da ya ɗarsu a cikin zuciyarta. Ba na so ki karaya Khadija, ki sa a zuciyarki zarumta, za ki ci ribar rayuwa. Kar ki kuskura yarinya ƙarama ta ci galaba a kanki. Ta jinjina kai haɗe da share hawayenta. Zaituna ce ta yi sallama ta isar mata da saƙon Yarima ta fice. Ita ma ba da jimawa ba ta kimtsa ta gyara fuskarta ta fito suka tafi. Da dawowarsu gida Fatima ta faɗa sashenta ta rufo ƙofa, kowa ɓangaren sa ya nufa. Wanka ta yi ta fito ta buɗe wardrobe ɗin da ta shiga duba-duban kayan da take so ta sanya. Shiru ta yi tsaye tana ɗaure da tawul lokacin da wasu kaya suka faɗo mata, wanda Ummu ta aiko mata da su bayan an kawo ta da kwana 2. Da sauri ta buɗe side drawer ɗinta na gefen gado ta ciro ƙatuwar jakar ledar da tun da aka kawo bata buɗe ba. Ta shiga zazzage kayan ciki. Abin da ta gani ne ya bata mamaki da dariya, saboda ƙananan kaya Ummu ta siya mata masu shegen kyau da tsada. Ta shiga buɗe su ɗaya bayan ɗaya har ta kai hannunta kan wata ‘yar doguwar rigar da ba za ta wuce mata iya cinyoyinta ba. Ta ajiye ta a gefe. Ta mai da sauran kayan ta ajiye a gefen gadonta. Ta ɗauki rigar ta sa da ƙyar ta kuɗa ta a jikinta ta shige saboda roba ce. Riga ce mai shegen kyau da rubutu "I love you" a gaban rigar, waɗanda aka yi su da kalar baƙi. Juyi sosai ta yi tana kallon kanta. Lokaci ɗaya ta sa hannunta ta rufe fuskarta tana dariya, don ita kanta ta ba wa kanta kunya. Ta daɗe gaban madubi tana shafe-shafen turaruka kala-kala a jikinta, ciki har da wanda Umma ta aiko mata da shi, ta baza gashinta a bayanta. Ta yi masifar kyau tamkar wata baturiya. Wayar ta ɗauka da earpiece ɗinta ta maƙala a kunnenta. Wayan na riƙe a hannunta ta fito ta rufo ƙofarta.
Da ƙyar take taka ƙafarta ta sauka cike da yanga ta ƙarasa falon. Lokacin Dija ma na zaune gefen Yarima ta ɗora kanta a kafaɗarsa. Ƙamshin turarenta ne ya kauraye wajen, shi ya ja hankalinsa ga baki ɗaya suka mai da dubansu gare ta. Wani irin kallo take jifan Yarima da shi, sannan ta sauke masa ƙayataccen murmushi. Ta yi mishi trousers kiss, ta kashe masa ido, ta juya cike da kwankwasa ta zauna a kujerar da ke kusa da tasu, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Da ƙyar ja numfashinsa da ke ƙarin ƙwace masa, saboda wannan abin da Fatima ta aika masa, ya nemi nutsuwarsa ya rasa. Wayarta ta riƙe tana tattaɓa sannan ta ɗago kai a karo na biyu. Ranka ya daɗe, ni fa bana son kallo, ga matarka a jikinka, amma idonka na kaina. A shagwaɓe ta yi magana ta turo baki. Sosai abubuwan da Fatima ke yake ba Yarima mamaki, saboda ga baki ɗaya ta sauya a yadda ya santa. Wayan cewa ya da ɗan kalli Dija ma ya ga ita ma shi take kallo. Bintu, ke da wani ido kika kalle ni zaki ce na kalle ki? Abin ne da mamaki bayan ga matarka a jikin kana bina da kallo. In gaskiya ne ka kalle ta mana. Shan muryayi ganin Fatima na yin magana cike da gayya ga yadda Dija ma ta cika ta batse. Hararta ya haɗe da yi mata kallon za mu haɗu. Maƙale kafaɗa ta yi, ni dai a'a ban so. Duk ka gama lugubita ni bayan ka san wannan abin ba zai yiwu ba. Tunda ba girki na ba ne. Shi yasa ma yau ba za ka min rakiya ɗaki ba. Da gayya ta yi magana. Kasa ɓoye kishin da Dija ma ta yi, ta yi saurin cire kanta daga kafaɗarsa. Tana kallon sa ɗaya bayan ɗaya, zuciyarta tana ta farfasa. Wato dama munafuntar ta suke yi, a kwatanta suke, a kwananta suke maƙalewa suna soyayya. Idanuwanta suka kawo ruwa ta kalle sa ido cikin ido. Yana hango 'yar ƙwallon da ke shirin zubo mata ta yi tafiyar ta a fusace. Toshe bakinta Fatima ta yi tana 'yar dariya cike da mugunta da gayya. Tasowa ya yiwo kanta a guje miƙe suka shiga zagaye falon. Tana ƙyalƙyala dariya. Tun baya dariya shi ma ya shiga yin dariya. Ta bullo ta bayan kujera tana shirin hawa sama. Ya cafke ta ta faɗa jikinsa tana dariya sosai. Haba Bintu, me yasa kike yin irin haka? So kike ki sa ɗiyar mutane hawan jini? Babu kyau fa. Kin ga yanzu kin haɗa mu, ya kashe mata ido. Tura baki ɗaya kaɗan ta yi ta harare sa. To tunda baka son ɓacin ranta sai ka je ka lallashe ta ai. Ramawa na yi. Ta ɗan harare sa tana ture hannunsa daga jikinta. Ya ƙara rungumo ta jikinsa yana shinshina wuyanta zuwa ƙirjinta yana shafa ta. Sannan ya ɗago kansa yana duban ta. Ya kike so in yi um? Wai kin san me nake ji kuwa? Kashe masa ido ɗaya ta yi ta ce me kake ji? Ina muradin zumar ki Bintu. Rufe idanuwanta ta yi cike da kunya tana murmushi. Shi ma murmushin yake ya ɗaga ta cak yana juyi da ita a cikin falon. Tana ta famar dariya sannan ya sauke ta a kujera yana mai da numfashi. Jingina ta yi da jikin ƙofar ɗakinta ta rufe idanuwanta. Hawaye na ambaliya a idanuwanta. Dafe ƙirji Dija ma ta yi saboda yadda take jin zuciyarta na yi mata suka. Tamkar ana tsira mata allura a ƙirji. Kuka sosai take yi mai ban tausayi. Da ta rufe idanuwanta Yarima take gani lokacin da yake wurga Fatima kallon soyayya. Wani irin abu ne yake shirin samunta a rayuwa? Ya za ta yi da sansa bayan zuciyarta na can wani waje daban? Kuka sosai take yi mai ban tausayi. Ta ji kamar ana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Da sauri ta shaye hawayenta ta sa hannu ta murɗe key ɗin ta buɗe. Ganin sa ya sa ta saurin bashi hanya ya wuce ta gefen ta rufo ƙofa. Kallonta kawai yake yadda duk ta sauya sannan daga ganin idanuwanta ta yi kuka. Sai ta bashi tausayi. Dija, na'am. Ta amsa haɗe da kallonsa lokaci ɗaya ta kau da kanta gefe. Gabanta na faɗuwa. Me ke damun ki ne? Me ka gani? Babu komai, kawai na shigo na ɗan kwanta ne. Sai kawai ta kawar da kanta ta haye gado, ya juya a sanyi ya haye gadon ya janyo ta jikinsa. Ya rungume ta yana shafa kanta. Da ruwan sama aka wayi gari, don haka ba su tashi da wuri ba har ƙarfe 1 saura na rana. Sannan suka haɗu a wajen breakfast. Ki gaggauta Bintu, ban so mu yi yamma, don ina so mu je gidan matan nan don mu ga yadda za a yi. Sauri-sauri suka yi breakfast suka shirya suka fice a gidan. Ba su ɓata lokaci wajen isa gidan inda Yarima yake directing driver har unguwa. Bayan sun gabatar mata da kansu ne ta jinjina kanta. Tana ɗan murmushi. Ai na gane ku yara, kar ku damu me ke tafe da ku. Yarima ne ya yi magana, dama mai martaba ne yake da buƙatar ƙarin bayani akan wannan hoton da baiwar Allah nan da kika ce a gidan nan ta haihu.
Shine muka zo. Gashi kuma kin ce wanda ya kawo ta ya rasu. To ni dai ba ni da wani cikakken ƙarin bayani. Sai dai a bisa alamu da bayananku ya nuna cewa ba a gamsu da maganar ku ba ko? To waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. Duk da cewa akwai alƙawari a tsakanina da Malam Sani Suleiman, shi wanda ya san komai dangane da yarinyar. Shiru suka yi suna kallon ta haɗe da sauraron ta. Duk zuciyoyinsu cike suke da tsoron abin da za ta faɗa. A gaskiya yara, Malam Sani ba mutuwa yayi ba, tashi ya daga nan ya bar garin gabaki ɗaya. Kafin ya bar garin ne, ya bar min Sallahu akan ya san ko ba daɗe ko ba jima za a zo neman sa, tunda da hannunsa ya ɗauke ta ya kai gidan marayu. Shi yasa saboda baya so wani abu ya faru ya sa duk wanda ya zo in ce mutuwa yayi. Amma haƙiƙanin gaskiya bai mutu ba, yana nan da ransa. Yana can wani ƙauyen gabanmu. Bakin Yarima har rawa yake wajen faɗin, mama kin tabbatar da abin da kika faɗa? Kin tabbatar da cewa shi ya riƙe mahaifiyar yarinyar nan? Ƙwarai da gaske yaro. Yanzu ya za a yi mu same shi? Sannan idan mun same shi akwai hujjoji da za su nuna cewa shi ɗin ya riƙe ta? Za ku iya samun yaro, sannan ni zan taimaka muku ku same shi ɗin. Jikin Fatima a sanye ta ce, mun gode mama. Miƙewa tsohuwar nan ta yi ta shiga ciki ta ɗauko hijabin da ta fito ta sa. Sannan ta ɗauki takalmin silifas ta sa a ƙafar ta muje. Shi ne abin da ta ce masa dukkansu suka miƙe tare suna gaba tana bin su a baya. Mai martaba ne zaune a falonsa, gabansa jakadiyarsa ce. Gefensa kuma wani ɗan matashin yaro ne sanye da jajayen kaya irin na dogarawan gidan yana gurfani. Kofi sarki ya ɗauka ya kurɓi ruwa ya ajiye a gefensa sannan ya yi ɗan gyaran murya. Magatakarda, ka je can gidan tsohon limamin garin nan. Ka yi bincike akan abin da na saka ka. Eh ranka ya daɗe, na yi bincike. Abin da na samo ne sun bar garin tun shekarun baya. Sai dai ina da labari akan duk wata suna zuwa kuma suna sauka a wannan gidan nasu. Yanzu rabonsu da garin kwana nawa kenan a bincikenka? Kwana 14 kenan, kaga a lissafi saura kwana 14 nan gaba. Jim kaɗan mai martaba ya yi sati 2 kamar yau ne idan Allah ya kai mu. Yanzu me ke tafe da ku, me kuke so a wajena da kuka kwaso jiki kuka zo? Taimako muke so kai yadda Allah ya taimake ka. Ɗan dattijon ya sauya fuskarsa, ni fa bana son ku kai ni inda za a hallaka ni a banza. Gwara ku faɗa min gaskiyar lamari, dan ni ina jin tsoron kar a ce wannan baiwar Allah laifi ta yi. Dama daga garinsu ta zo wajena na amshe ta da ya zame min matsala. Babu wata matsala sai alheri baba. Ka taimaka mana ka zo mu je a warware wannan matsalar dan Allah. Shiru yana ɗan tunani, Fatima duk kuwa duk hankalinta ya gama tashi. In ji dai idan na kawo bayani shikenan za a ƙyale ni in dawo. Insha Allahu, cewar Yarima cike da ƙosawa. Yana duban yadda garin ya haɗe da haɗari. Mu je to, Allah ya ba mu sa'a. Amin suka haɗa bakin su. A tare suka yunƙura har da wannan tsohon suka nufi motar su Yarima. Ba su iso gidan mai martaba ba sai bayan sallar magariba. Sai bayan an idar da sallah sannan mai martaba ya umarci sarkin fada da yi masa kiran iyalansa da ke cikin gida. Hakan kuwa aka yi, Hajiya Babba da Mama Ƙarama da Afnan da Kausar tare da Yarima sai Fatima da ke wajen duk suna zazzaune. Gyaran murya mai martaba ya dubi Malam Sani da ke gurfane yana faman haɗa zufa saboda tsananin firgici da yake ciki a wannan lokacin. Gyaran murya mai martaba ya sannan ya ce, Malam Sani, sunanka bawan Allah. Gabansa ya faɗi ya ƙara rusuna, a ranka ya daɗe, sunana kenan, ya faɗa a firgici. Ganin yadda take tsure ya sa sarki sassauta murya. Kwantar da hankalinka bawan Allah. Nan masarauta ce mai cike da adalci da ƙaunar talakawa. Don haka babu abin da kai babu abin da za a yi maka. Cikakken bayani muke so kawai ka yi mana game da wannan baiwar Allah da ke cikin hoton nan. Ya miƙa Malam Sani hoto. Jiki na rawa ya karɓi hoton ya ƙara dubawa. Sarkin fada da ke gefe ya ce, ka natsu ka yi wa sarki bayani. Ka daina rawar jiki, a gaban mai martaba kake. Shiru ya yi na ɗan wani lokaci yayin da falon ya yi tsit baka jin ƙarar komai sai fanka. Wata rana na fito gabanin sallah asuba ta lungun da ke jikin gidana don zuwa masallaci sallah. Kawai cikin duhu na hangi mace tsaye ta raɓa hanya da tsohon ciki a jikinta. Farko na tsorata don tunani na yi ko gamo na yi. Ina riƙe da carbina sai na soma kiran sunan Allah. Ina ƙoƙarin ƙarasawa inda take.
Tsayawa na yi nab da ita, duk da tsananin tsoron da nake ciki bai hana ni yin jarumtar buɗe baki in yi magana ba. Assalamu alaikum shine abin da na ce mata. Sai na ga yadda ta waigo gare ni a fusace. Tamkar wadda ta samu taɓin hankali. Tana neman hanyar gudu yayin da lokaci ɗaya take faɗin: "Don Allah kada ka kashe ni, ka taimake ni. Sun biyo ni, abin da ke cikina suke so su cire su kashe. Ni kuma ina son abuna, bawan Allah ka taimake ni. Ƙila Allah ne ya jeho ka cikin rayuwata don ka taimake ni." Tana maganar ne tana waige-waige, ta firgice tamkar mai neman wani abu. Ina fatan mutum ce ke ba aljana ba. Da sauri ta amsa da, "Ni mutum ce kamar ka, ka taimake ni bawan Allah." Kwantar da hankalinki, zan taimake ki. Amma da sharaɗi akan ba zan taimake ki daga baya ni ki zo ki saka min da sharri. Daga taimako. Dan duniyar yanzu abin tsoro ce. Sai kawai ta fashe min da kuka har da durƙusa a ƙasa tana faɗin: "Wallahi ba zan saka maka da sharri ba sai alheri, bawan Allah ka rufa min asiri." Jinjina mata kai ne duk da zuciyata da ke wasu wasi a kanta. Amma hakan bai hana ni samun ƙarfin gwiwar taimaka mata ba. Nan na yi mata umarni ta shiga mu je, ta tashi mu je gidana in kai ta. Dan ana ta kiraye-kirayen sallar asuba. Ta miƙe babu musu ta bi ni, muna tafe tana share hawaye. Har gidana na kai ta wajen matata Sha'awa. Sha'awa. Da sauri matata ta fito daga ɗaki tana faɗin, "Malam, ko ka yi mantuwa ne? Gashi suna ta kiran sallar asuba." Bata ƙarasa zancen ta ba, dan ganina da mace yasa ta yi shiru tana bina da kallon tuhuma da tambaya. Ki ajiye ta har in dawo masallaci shine abin da na ce mata na juya a gona. Inda ta kama hannun wannan baiwar Allah suka shiga ciki. Bayan na dawo sallar asuba ne na tadda ta kan dadduma, ita ma ta yi sallar. Suna zaune da matata tana ba ta labari akan ita ɗin matar sarki ce, tsangwama da azaba ya koro ta daga masarautarsu. Take ba mu labarin irin azabar da ta sha na ba a so ta haifi cikin jikinta. Mun matuƙar tausaya mata ni da matata, inda muka yi mata alƙawarin riƙe ta har ta haihu, tunda mu ma ba ƙarfi gare mu ba. Ni lebura ne, matata kuma tana kitso tana wanki da guga. Da shi muke ci da kanmu tunda ba yara Allah ya ba mu ba. Malama Zara'u tunda daga sana'ar da matata ke yi, duk da cikin da ke jikinta ta zage tana wanki da gugan nan ita ma. Saboda zaman haka har cikinta ya shiga watan haihuwa. Wata ranar Alhamis da asuba ta wayi gari da ciwon naƙuda mai tsanani. Gashi ba mu da yadda za mu kai ta asibiti. Muna tsoron mu kai ta mu haɗu da wani nata, don haka sai muka yanke shawarar ajiye ta a gida ta haihu. Kawai sai mai ɗaki na ta kira wata maƙociyarmu da ta yi karatun likitanci. Cikin ikon Allah ba ta ɗauki lokaci ba tana naƙuda. Ta haifi ‘yarta mace kyakkyawa kamar ta. Farin ciki wajen wannan baiwar Allah ba a magana. Bayan an gyara ta komai ya lafa, suna zaune ‘yar na naɗe cikin tsumma. Wasu ‘yan riguna ta siya wanda su aka saka ‘yar. Daga su ba ta da wasu kayan, sai ta yanke shawarar ciro ɗan kunnen zinari na kunnenta. Ta miƙa mai ɗakina. "Amshi wannan a saida, idan ya so sai a siyi abin da ba mu da shi. Har da kayan abinci duk mu siya, na ga zai fi ko?" Shiru mai ɗakina ta yi sannan ta sauke ajiyar zuciya. Ni kwa Zara'u, da kin bar ɗan kunnenki ko saboda gaba ƙila za ki buƙaci wani taimako. Hawaye yake gudu a fuskar ta cikin kuka ta ce, "Babu wani abu da nake da buƙata a yanzu sama da mijina, amma ya riga da ya yi min nisa, ba ni da wani abu da zan yi yanzu. Don idan na koma kashe ni za a yi da yadda na haifa. Da haka kada ki damu, a saida, akwai Allah." Shawa mai ɗaki na ta daɗe tana jinjina lamarin kafin daga baya ta haƙura ta shirya ta je kasuwa ta saida wannan ɗan kunnen, ta saida da kuɗi masu yawan gaske. Sosai ta yi siyayya ta dawo mata da 'yan canjin wanda shi muke kashewa muke cefane har ranar suna, inda ta ce tana so ‘yarta ta suna haka ta amsa sunan Fatima. Tun daga nan rayuwa ta ci gaba mana yau fari gobe baƙi har ta shekara 3 da watanni a hannunmu. Zuwa wannan lokacin Zara'u ta saba da jama'a. Ta samu ɗan aikinta, tana zuwa wani waje inda nan ne take samu ta ciyar da kanta da ɗan abin da ba a rasa ba na rayuwa. Bayan watanni Zara'u ta buƙaci tana so ta je wajen iyayenta ta gansu, ta je da masu tana da rai, ta roƙi mai ɗakina akan ta riƙe mata Fatima zuwa sati ɗaya za ta yi ta dawo. Babu musu Sha'awa ta amince tunda sun saba sosai, kuma ‘yar tata akwai haƙuri, ba ta da ƙiwa, don ko aiki za ta je gida take barinta. Tun bayan tafiyar Zara'u abubuwa suka rikice mana, ciki ko har da rashin lafiyar da mai ɗaki na ta yi, inda ba mu da wani hanyar samun kuɗi sai dai idan na fita na roro abin da na samu in dawo mu ci. Babu wani wanda ke kula da Fatima. Kullum yarinyar sai dai ta riƙa ambatar mama yadda take kiran mahaifiyarta. Sai ta bani tausayi. Komai nake yi musu har ta kai ta kawo ko fita bana yi.
Ina gida ga ɗawainiyar matata ga ta Fatima. Gashi Zara'u kusan wata 2 da tafiyar ta bata dawo ba. Haka muke rayuwa yau fari gobe baƙi. Har matata ta samu lafiya muka ci gaba da riƙon Fatima har kusan wata 8. Zara'u bata dawo ba. Sai abin duniya ya fara damun mu. Domin ƙanwar mai ɗakina da ta zo cewa ta yi Zara'u ƙila cikin shege ta yi ta zo ta haife mana ta gudu tunda ba a shaidan mutum. Sannan abin da ya ƙara saka muka gaskata hakan, kafin tafiyar Zara'u sun yi hoto da ‘'yar tata ta yi rubutu a jiki ta ba mai ɗakina ta ce saboda halin rayuwa. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.